Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa ba'd. Ya 'yan uwa, muna muku barka da kasancewa a wannan gida mai tarin albarka. Sannan kuma muna muku barka da Juma'a, da fatan ibadunmu waɗanda za mu yi da waɗanda muka yi tun daga daren jiya Alhamis, Allah shi karɓa mana gaba ɗaya, Allah shi biya buƙatunmu na alkhairi gaba ɗaya, alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya 'yan uwa, kamar yadda kuka sani, a kowace Juma'a muna ɗauke da goron Juma'a. To yau ma Allah ya ba mu ikon fitowa da wani goron Juma'a. Shi wanda wannan shi goron Juma'a yanda yake, goron Juma'a ne na sirrin karatu. Sannan kuma muna tunatar da 'yan uwa, wanda duk ya samu wannan sirri don Allah ya taimaki 'yan uwan shi da shi ta hanyar like and share. Waɗanda ba su yi subscribe ba kuma su yi ƙoƙari su subscribe saboda domin ganin manyan sirrika da suke tahowa nan gaba ba da jimawa ba insha Allahu. Kamar yadda kuka sani 'yan uwa, wannan sirri ne na karatu babba. Wanda wannan sirri idan ka lazumce shi kana karanta shi, to insha Allahu Allah zai yalwata ka da karatu da ilhama da sanin karatuttuka insha Allahu, alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wanda duk yake so Allah ya bashi fahimtar gane karatu, duk abin da aka biya ka iya shi ka san shi, to insha Allahu ka yi ƙoƙari ka hardace wannan sirri da kuke gani mun fito da shi. Wa ama wa iz shaqqa Jibril sadrahu fa akhraja ilman duna rasmin wala mahawi. To insha Allahu in ka riƙe wannan sirri, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama, karatu kam Allah ya buɗa ma hanyar shiga shi sosai da sosai kenan. Shi wannan sirri yadda ake aikata shi ya 'yan uwa, ana yin lazumin shi ne kamar ƙafa 333 a kowace rana, ko ka yi shi ƙafa 999 a kowace rana insha Allahu, to Allah zai haskaka ka da karatu. Karatun boko ne ko na Turanci ne ko na ainihin Islamic ne dai, duk karatun da ake nema Allah zai yalwata mutum da shi. Saboda ilhama ce Allah zai rinƙa zuba ma, kuma insha Allahu duk abin da ka karanta Allah zai zannan maka da shi. Wanda bai gane shi ba, wa ama wa a iz shaqqa Jibril sadrahu fa ahraza ilman duna rasmin wala mahwi. Wa ama wa a iz shaqqa Jibril sadrahu fa ahraza ilman duna rasmin wala mahwi. Kamar yadda kuke gani ya 'yan uwa, shi ne nan mai blue ɗin rubutu sai muka ƙara shi da ja insha Allahu, shi ne muka rubuta da Arabic. Wanda duk ya samu wannan sirri ya 'yan uwa ya riƙe shi ƙwarai da gaske, sirri ne bai babba, kada a yi wasa da shi insha Allahu. Sannan kuma muna ta ba da haƙuri akan waccan Juma'ar da ba mu samu damar fito muku da wasu sirrin ba saboda yanayin hidimomi da suka yi yawa. Shi ya sanya wannan karin ma dai muka ce dai dole dai za mu yi ƙoƙari a fito da shi insha Allahu. Ya 'yan uwa, kamar yadda dai aka saba insha Allahu akwai sirri babba wanda yake tafe a nan gaba kaɗan ba da jimawa ba. Na maganin iska ne muke tunanin za mu aiko muku da shi insha Allahu bi iznillahi ta'ala. Saboda yanayin 'yan uwa waɗanda abin ya ɗan dama su ɗan yi ƙoƙari su ma Allah ya taimake su, Allah ya raba su da wannan lalura. Kamar kuma yadda kuka sani, sannan muna Ba da lambar waya domin ƙarin bayani, domin abin da baka gane ba ka tambaye mu, mu sanar da kai, mu maka bayani. Sannan kuma wasu bayanin da muke kamar ba su fahimci bayanin da muke yi ba sosai. To shi ya sanya muke ba da lambar waya. Da fatan Allah ya taimaka mana, Allah ya mana jagoranci. Wanda duk kuka ga Allah ya sanya shi gaba a cikin wannan al'amari, to sai haƙuri, sai kuma a rinƙa taimakawa 'yan uwa. Ba wai a ce yanda aka taimako aka ba da abun nan ba, to ba wani abun nan sai mu aje aiki kai kuma sai mu yi ma abu kyauta. Akwai ayyukan mutane da dama wanda in kyauta ake yi kai ba za ka samu damar ma kai magana da mu ɗin ba. Wannan dai ana ba da kyauta ne in kana iya yi kai, in ba ka iya yi kuma an ga ihsani. Duk wanda zai maka to ya kamata ka yi ƙoƙari kai mai ihsani. Shi ya sanya saboda in aka ce kai da kanka ka je ka nemo wannan al'amari, to gaskiyar lamari an baka aiki babba ba ko ƙarami ba, saboda ba kowane malami ba ne ba ke iya ɗaukar sirrin shi ya baka. Sai dai ka zo ya yi ma addu'a, dai kusancin ka da shi ko kuma abun nan in ya ga dama in ka tafi ya ma aiki. Amma mu muke fitowa da wannan aiki muna ba da, amma duk da hakan kamar wasu suna ganin cewa kamar mun ɗan abun nan ɗinsu. To ya 'yan uwa a rinƙa sa haƙuri. Mun aje hidimominmu mun tsaya domin taimaka ma 'yan uwa. To mu ma ya kamata a tsaya a rinƙa kallon mu ta hanyar da za a taimake mu da abin da za mu ji ƙwarin gwiwar tsayawa tsayin daka mu ta fito muku da waɗannan al'amurra. Wanda duk yake almajirci ya sani. Duk abin da za a yi ana buƙatar taimako a cikin shi. Shi malam na buƙatar taimako, kai almajiri na buƙatar taimako. To sai a taru a taimaki juna gaba ɗaya sai Allah ya biya buƙata. Saboda kuma duk abin da ake yi za ka ga wani an bashi sirri ya je yana aikatawa babu sadaka. In ka diba kuma Allah ya ce "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min shay'in fa inna."